Lokacin da ka tashi neman aure, ya kamata ka gane cewa akwai ƙaramin gida, akwai babban gida. Kar ka je ƙaramin gida neman aure. Me nake nufi da ƙaramin gida? Abin da nake nufi da ƙaramin gida shine gidan da basa magana ɗaya. Abin da suka faɗi yau, abin da za su faɗi daban gobe. Abin da za su faɗi jibi daban. You understand? Abin da za su shirya wa yarinyar daban. Wato a takaice dai mayaudara ne. Za su iya yaudaranka a kowane lokaci. You understand? Mamanta ko babanta za su iya yaudaranka. Ba za su duba irin jimawan da ka yi, kashe kuɗin da ka yi wa yarinya ba. Ba za su tuna wannan ba. Duk lokacin da wanda ya zo ya fi ka ko kuma wanda suka fi aminta da shi, za su iya dumping ɗinka, za su iya ajiye ka. Wancan ma wanda ya fi wani haka za su ringa, mayaudara ne. So in order kar ka ji abun baƙin ciki ya faru da kai shine ka ringa duba gida, ka duba tarihin waye baban, ya yake, you understand? Ya tarihin addanta yadda suka yi aure. Shin wani irin matsaloli ne aka samu? Su waye ne suka neme ta? Ka ringa tambaya, ka ringa background check, ka ringa bincike yana da kyau. Kafin ka tsunduma neman yarinya, ka yi background check, ka yi binciken iyayenta, ka gane wane irin mutane ne, masu magana ɗaya ne ko masu canja magana ne. Saboda kar baƙin ciki ya zo ya faru da kai daga ƙarshe. Ya kamata ka san wannan. Babban gida shi kuma su ne in ba daga gunka aka samu matsala ba zai yi wahala su canja. Saboda mutane ne wanda suke da mutunci, suke da daraja, wanda suka san ya kamata. Ba sa son mutuncinsu ya zuba. Shi yasa idan sun yi magana, idan misali suka ce sun baka yarinya, to sai kai ne fa ka ce ka bari. Amma su ba za su yi ba saboda mutuncin da jama'a suke kallon su da shi. You understand? Ya kamata ka san wannan, very important. Ya kamata idan ka je neman aure nutsuwa ake da kyau. Kar ƙyalƙyale ka ga yarinya saboda tana da kyau, ba ka duba gidansu, tarihin gidansu ba, iyayenta, kawai ka je ka bi mata. Sai abu ya zo ya faru da kai kuma sai ka zo kana zage zage. No, ya kamata ka yi bincike. Ko a musulunci ma bincike yana da yawa. Idan yayi yawa ne ba kyau. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan ka je neman aure ka duba gidansu yarinya. Hakan zai zama maka mafi sauƙi idan ka yi aure za ka samu kwanciyar hankali. Allah sa mu dace.